A jiya ne shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya je ƙauye wanda ya fi fama da matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wato Barkola. Baya da haka, shugaban ƙasar na Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi ma 'yan ƙasar shi jawabi na cika murnar zagayowar samun 'yanci na ƙasar wanda ƙasar ta yi a wannan lokaci. Amma kafin nan za mu saurari wata muhimmiyar sanarwa wadda ta shafi ƙasar Jamhuriyar Nijar.
A ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma sa idon ministan cikin gida Muhammadu Tumba, ƙungiyar horar hula ta Nijar Uni tare da ba hannun ƙungiyoyin malaman ƙasar Nijar baki ɗaya sun shirya tsaf domin gudanar da wani babban taro na sallar Juma'a da yin addu'o'i na kunuti a ranar Juma'a 13 ga watan Disamban nan da muke ciki a can filin daga na Eskadiri. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar masu kishin ƙasar ku, ya ku 'yan ƙasa da ke buƙatar ganin Nijar ta zamna lafiya lau a duk faɗin ta baki ɗaya, ya ku 'yan ƙasa waɗanda ke fafatakar tabbatar ma Nijar cikakken 'yancinta, to da ku ake, ku fito kwanku da kwarkwata a ranar Juma'a domin halartar wannan taro mai albarka a ranar Juma'a 13 ga watan Disamba domin addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zamnar da ƙasar mu Nijar lafiya.
Madalla, Allah ya ba ma kowa ikon zuwa kuma Allah ya amshi addu'o'i. Idan mun dawo ɓangaren ziyara ta musamman da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi a garin Barkola, garin da ya fi fama da matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wanda a taƙaice za mu iya cewa shine Sambisa na cikin ƙasar ta Burkina Faso, ga shi garin cikin daji, haka zalika kuma ga fama da 'yan ta'adda. Wanda al'umma da dama sun sha mamaki yadda shugaban ƙasar ya yi ziyara ta musamman a cikin garin. Wasu ma suna cewa babu ta yadda za a yi shugaban ƙasar ya iya zuwa wannan garin kuma ta ƙasa, sai dai kuma ya ba mara ɗakumiya inda ya je cikin garin, haka zalika ya zanta da wasu masu gari, wato hakiman gari da ma sarakai na gargajiya wanda suke cikin garin. Ya sha kunnensu sosai da sosai kuma ya ƙarfafa musu gwiwa akan su ba ma jami'an tsaron su haɗin kai ta hanyar gudanar da harkokin tsaro a cikin ƙasa. Wasu daga cikin hakiman gari sun ce sun yi farin ciki da wannan ziyara ta musamman da shugaban ƙasar ya kai musu. Sun ce wannan ba abun mamaki ba ne duba da yadda shugaban ƙasar ya damu da yadda ya ga yadda al'ummar ƙasar shi suke ciki. Wato ba shugaba ba ne ba mai irin nuna halin ko in kula akan al'ummar ƙasar shi. Yana shiga don wuraren da ya kamata ya shiga domin ya ziyarci 'yan ƙasar shi ya kuma ba su ƙwarin gwiwa, haka zalika ya ga irin matsantsalin su ya kuma ga wata hanya za a bi domin a magance musu irin matsantsalin da suke fama da shi a cikin ƙasar. Yara da manya dai kowa ya nuna farin cikin shi akan wannan ziyarar da shugaban ƙasa ya yi, inda kowa yake tafin san barka. Haka zalika shi kanshi shugaban ƙasar ya yi farin ciki sosai ta yadda ya ga ɗimbin al'ummar garin sun tarbe shi duk da kuwa suna cikin wani yanayi. Wato sun nuna mishi soyayya tsantsa da kuma nuna cewa lalle ana tare. Shi dai shugaban ƙasar ya ma 'yan garin jaje, haka zalika ya yaba musu da irin ƙoƙarin da suka yi da irin haƙurin da suka yi da juriya a cikin garin wannan ta ɓangaren rashin tsaro, inda kuma ya ɗauki alƙawali akan cewa insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci za a kawo ƙarshen matsalar wannan ta rashin tsaro da ake fama da shi a cikin wannan garin. Wannan dai babban abin farin ciki ne. Haka zalika 'yan garin sun ce sun gode sosai da wannan ziyarar da ya kai, inda ya ƙara ma sojoji da suke kula da wannan yankunan, wato wanda suke kula da shige da ficen jama'a da ma yaƙi da 'yan ta'addan, inda ya ce a yi aiki bakin rai bakin fama, inda ya ce wannan ƙasa ita kaɗai ce mallakinmu, ba mu wata bayan ita, kuma dole ne mu kare ta don wani abin da zai iya mayar da wannan ƙasar baya. To ba shakka ya kamata mu ga mun kawar da shi. Kuma a matsayin ku na matasa masu jini a jika, ƙasar Burkina Faso tana alfahari da ku, kuma wannan shine babban abu wanda ya kamata ku sanya a ranku. Ku jami'an tsaro ne kuma kuna aikin nan ne domin kishin ƙasa. A matsayin ku na matasa ya kamata ku yi abin da za ku ajiye tarihi a goban ƙasa. Baya da haka shugaban ƙasar ya jinjina ma wannan matasan sojojin wanda suke kula da wannan wurin. A ƙarshen jawabi dai ya ce za a diba yiwuwar ƙara musu ƙarfi, haka zalika idan har akwai buƙatar a ƙara musu wasu kayayyaki wanda za su taimake su domin tafiyar da aiki, ya ce ba shakka za a diba wannan ɓangaren kuma da yardar Allah za a yi musu don abin da ya kamata a yi musu domin a ga an inganta musu kayayyakin da suke aiki da shi a wannan wuraren. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ƙasar na Burkina Faso ya yi a cikin garin Dama, wanda ya yi ma matasan sojoji wanda suke kula da wannan wurin, inda ya ce "Vive le Burkina Faso, vive le pays." To a ɓangare na biyu kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso ya yi ma 'yan ƙasar shi Burkina Faso Murna a samun inci wanda a ranar 11 ga watan 12, wato le 11 December, shine ranar samun 'yanci na ƙasar ta Burkina Faso, inda ya musu jawabi da harshen Faransanci, inda za mu fassara muku kaɗan daga cikin jawabin da ya yi. Inda ya ce, mun gode ma Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan ranar. Haka zalika muna farin ciki da zagayowar wannan ranar, kuma muna murna da samun cikakken 'yanci wanda ƙasar mu ta yi. Bayan ɗaukar dogon lokaci da aka yi, ƙasar mu tana ta samun 'yanci, tana kuma samun sauyi. Ya ce a yanzu mun tarbi wani yanayi wanda yake da matuƙar sarƙaƙiya a cikin ƙasarmu. Kuma wannan ba baƙon abu bane ba, domin idan za a diba wasu abubuwa wanda suke muhimmai, to ba shakka kafin samun su ana buƙatar dagiya da juriya. Al'ummar ƙasar Burkina Faso al'umma ce wadda take da son ƙasa, kuma al'umma ce wadda take da jajircewa akan duk wani abu mai muhimmanci, musamman ma abu wanda ya shafi zamantakewar ƙasa da al'ummar ƙasa da ma ci gaban ƙasa. A matsayin shi na ɗaya daga cikin jagorori ko a matsayin shi na shugaba, ya ce wannan ƙasa tana buƙatar jajirtattun mutane kamar yadda take da su a halin yanzu, kuma tana buƙatar matasa, wato 'yan gwagwarmaya masu aiki ba tare da kama hannun yaro ba. Haka zalika ƙasar tana buƙatar manya masu hangen nesa, kuma duk wannan abubuwan ƙasar ta haɗa su. Ya ce babu wani abu wanda ƙasar take buƙata a halin yanzu face juriya da kuma dagiya a ɓangaren da ya kamata a dage. Sai dai yana da kyau mu ƙara ƙarfin sojojinmu wanda suke kare mana ƙasa da kuma wanda suke taimakon ƙasarmu. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci sosai da sosai. Dole ne mu ƙara sojojinmu, haka zalika mu ƙara inganta tafiyar da al'amarin tsaro a cikin ƙasashenmu. Wannan al'amari dai na harkar rashin tsaro shine babban abu wanda muka hiba ƙarfi bayan wasu muhimman abubuwa wanda suka shafi gina ƙasa. To kuma ginin ƙasa dai ya danganta da yadda ƙasa take da tsaro. Babu yadda za a gina ƙasa ba tare da ana da cikakken tsaro a cikin ƙasa ba. Wannan shine dalilin da ya sanya ya kamata lalle lalle sojojinmu wanda muke akwai a halin yanzu a duk inda suke ya kamata su zamo jajirtattu masu aiki domin kishin ƙasa. Ba shakka dole za mu ƙara ma ƙasar mu ƙarfi ta kowane ɓangare, in ma ƙarin adadin yawan sojoji ne, in ma ƙarin kayayyakin aiki ne, wannan a shirye muke domin mu ga ƙasar mu ta zamana lafiya a kowane yanayi. Matsantsalin da muke fuskanta a hili yake cewa wasu daga cikin 'yan uwanmu wanda suke kusa da mu suna da hannu akan tafiyar da wannan matsantsalu namu, inda wasu su ne suke ƙara hura wutar rikici da rigingimu a cikin ƙasar, musamman ma a ɓangaren rashin tsaro. Amma ba zama za mu yi mu riƙe hannuwa ba, dole ne mu ƙara ƙarfi, mu ƙara ƙaimi a matsayinmu na 'yan ƙasa masu yin aiki domin mu ga mun gina ƙasarmu. Wannan shine babban abu wanda muka sanya a gabanmu kuma muke so 'yan ƙasa su ci gaba da yi su ma a ɓangarorinsu. Wannan al'amari ne wanda shine zai fitar da mu daga duk wani al'amari, wato niyyar da muke akwai na gina ƙasarmu akan turba madaidaiciya. Kuma ba shakka wannan hanya da muka ɗauko babu abin da zai kautar da mu ko wanda zai dakatar da mu a wannan al'amari, face sai mun ga mun cimma burinmu. Shine babban abu wanda yake da muhimmanci, kuma babu wani jawabi da ya fi wannan. Duk wani abin da za a ce a yi to bayan wannan yake, domin idan za a ce a yi abu yana da kyau a fara daga lamba ɗaya. Kuma duk abin da aka fara daga lamba ɗaya idan an gama da shi ba laifi bane idan an huce lamba biyu. Shi ya sanya muka tsaya muka nace akan cewa sai mun ga duk wasu matsantsalu ko kuma wasu ƙohohi da suke tuttulo mana matsantsalu, sai mun ga mun yi ƙoƙari mun toshe su kafin daga bisani mu koma wani ɓangaren. Amma a halin yanzu harkokin da suka shafi tsaro su ne abin da muka hiba ma inganci. Kowa ya gani yadda wasu ƙasashe suke turo mana wasu mutane wanda ba su da shakka, babu shakka wannan mutane mutane ne wanda ake turo su domin su zo su tada zaune tsaye a cikin ƙasar mu. Amma a ɓangaren jami'an tsaro muna jinjina musu yadda suke ƙoƙari su ga duk wata guba ko wasu miyagun mutane wanda suke ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar mu, sun yi ƙoƙari sun ga sun dakatar da su tun a bakin iyaka kafin su shigo ƙasa. Amma ƙasar Burkina Faso ƙasa ce mai yawa kuma tana da hanyoyi daban-daban. Yana da kyau a ƙara ingantawa al'umma na cikin gari, wato fararen hula, su ma a ɓangarorin su ya kamata su ringa sanya kula, wato su taka tsantsan, su kuma tabbatar da cewa duk wani wanda zai shigo cikin ƙasa ko wani baƙo wanda ba yarda da shi ba, ya kamata a yi kyakkyawan bincike a kan shi. Idan kuma ba a gamsu da ɗabi'un shi ba ko kuma ana mishi wani gani gani, to ya kamata a tabbatar da cewa an sanar da wanda za su iya ɗaukar mataki a kan shi wannan baƙon. Idan kun yi haka kun taimaki ƙasa, haka zalika kun taimaki kanku kuma kun taimake mu gabaki ɗaya.
Ba shakka muna godiya da irin gudunmawar da kuke badawa. Muna ƙara tabbatar muku da cewa wannan hanya ita ce ko rai ko mutuwa, babu yanda za a yi mu canza daga wannan al'amari. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi ma 'yan ƙasar shi a murnar samun 'yanci da ya yi a yau 20, a yau 11 ga watan 12 shekara ta 2024. Gefe guda kuma, tsohon firaministan ƙasar na Burkina Faso wanda aka canza a ƙarshen makon nan ya samu sabon aiki a ƙarƙashin gwamnatin ta Kaftin Ibrahim Traore, wanda a halin yanzu an tura shi birnin Rusiya, wato an mayar da shi shine jakadan Burkina Faso a cikin ƙasar Rusiya. Wannan dai an yi shi ne domin a ga an tabbatar da cewa bai fita daga cikin ƙasar ba, haka zalika bai fita daga cikin tafiyar ƙasar ba, domin yana da inganci, haka zalika kuma mutum ne wanda yake da jajircewa da juriya akan al'amari wanda ya shafi ƙasa. Wannan shine takaitaccen jawabi. A yau dai ƙasar Burkina Faso ita ce ta kwashe kusan dukkanin rahoton da muka shirya muku, amma zuwa an jima insha Allahu akwai rahotannai masu mahimmanci wanda za ku same mu a cikin tashar mu ta Zandar TV Bentcat.